What, idan aka ce what ana nufin mene. Misali aka ce, "What is this?" Menene wannan? Nan aka ce this ana nufin wannan, kar ka ce dis, a'a, this. Sai na biyu, what is that? Ma'ana menene wancan? Shi ma kada ka ce that, ma'ana that shi ne wancan. Sai na uku, what are these? Menene waɗannan? Ma'ana shi nan yana nufin waɗannan. Sai na huɗu, what are those? Menene waɗancan? Sai na biyar, what are you doing? Me kake yi? Na shida, what are they doing? Me suke yi? Sai na bakwai, what is he doing? Mai yake yi? Sai na takwas, what is she doing? Me take yi? Ma'ana dai a muhallin shahid ɗin a nan, abin da nake so a gane shi ne, a nan what is she? She mace ce, ma'ana me take yi? Nan kuma what is he doing? Nan namiji ne, he doing, me yake yi? Nan kuma what are they? Su kenan, me suke yi? Sai kuma nan what are you doing? Shi ita you tana kasuwa uku. Tana iya zama a ce kai namiji, ko kuma ke mace, ko kuma ku, ma'ana maza da mata gabaki ɗaya. Don haka in ka ce "What are you doing?" yana iya yiwuwa me kake yi, ko me kike yi, ko me kuke yi. Sai kuma nan those waɗancan, these waɗannan, that wancan, this wannan, kuma duk suna ƙarƙashin mene? Tambayar what, mene. So wannan shine karatunmu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu a makarantar mu ta koyarwa a WhatsApp, ga lambar da za su neme mu: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka fara da +234, sai ka sa 8039448974. Idan yau ka fara shigowa, sai kai subscribing zuwa wannan channel ɗin, daga nan kuma sai ka yi sharing zuwa 'yan uwa da abokanan arzika. I'm saying God bless you and have a wonderful moment.